Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin-girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano. Sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gida.
Sun rusa yaushe?
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku. San Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.
Hannu take kowa yake so, ga ki da kyau na zance, ga tsafta kin zama autar mata.
Ya gida?
Lafiya.
Ya ƙoƙari?
Lafiya, mun gode Allah.
Haji Aminu, ina zuwa haka?
Wallahi zan je nan kan hayi, zan je gaisuwa.
Na inda aka yi rasuwa kenan. Kuma na ji daɗin ganin ka rakaɗe. Ina so in dama amma wata magana. Yanzu girma ya haima, tunda mahaifinka ya rasu, komi na kanka. Muna roƙon adalci da amana da komi dai, yadda muka zanna da mahaifinka lafiya, kai ma mu zanna da kai lafiya. Dama shawarar da nake so in baka kenan.
To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan shawara da ka bani, kuma dama haka ake son manya. A tunda dai girma Allah ya riga ya ɗauka ya bani, amma kun fi ni girma da hankali da duk wani tunani da ya kamata a ce mutum yana yi kuna da shi. To kuma sannan kun yi zama da mahaifina, zama na amana, na mutunci, na mutunta juna. Ko wannan ma ya isa ya sa ku gaya min magana in ji, kuma na ji daɗi. Sannan ni ma abin da nake so ka ƙara a kai shine duk abin da kuka ga mun yi ba daidai ba, a yi ƙoƙarin a gyara mana. Sannan duk abin da kuka ga mun yi daidai, to a yi ƙoƙarin kuma a ƙara mana ƙwarin gwiwa a kai, yadda mu za mu ji daɗin tafiyar da wannan mulki gaba ɗayan mu. Saboda mulkin nan ba ni kaɗai zan yi shi ba, da mu da ku za mu haɗu mu taru mu yi shi gaba ɗaya. Na gode, Allah saka da alheri.
Mu ma mun gode da irin goyon bayan da ka, Allah ya taya riko.
Ubangiji Allah saka da Allah saka Allah saka da Da zan ƙarasa.
Amin, amin. Amin ranka dai. Amin ranka dai. To a dawo lafiya.
Sai na dawo.
A dawo lafiya ranka Allah kiyaye.
Yawwa, sai an jima. Sai an jima.
Allah kiyaye.
Yawwa.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Madalla.
Dama ita ce ta ke ta kira na tun jiya.
Allah sarki.
Ta mutu tana son ku magana.
Allah sarki.
Da yake ina muna tafiya da abokanan mu wallahi. Jiya ban dawo ba sai wani ƙarfe 11. Yanzu ma ta ƙara kira shi ne ce bara in zo in kawo miki sai ku magana.
Kila ta kira ni ba cajin nan ban kai ba. To yawwa. Salamu alaikum. Hannatu. Lafiya lau Hannatu. Ya boka. Kuna nan lafiya? Madalla madalla Hannatu. Allah sarki, wace za ku dawo ne? To, Hannatu, to madalla madalla, to Allah ya albarka, Allah ya albarka, yawwa, to Allah ya albarka. To gashi ɗan nan, to na gode kaji, Allah shi albarka, Allah shi albarka, Allah sarki.
Abincin da daɗi ko? Na ga sai ɗauke wuta kake yi. Na san zai yi daɗi.
Ƙazanta babu daɗi tana sawa ka ga mai gida ƙara aure.
Abdullahi.
Ki gyara halinki
Lafiya?
Dan Allah, dan Allah ki banda abin da ya dame ni, dan Allah in ji. Haba, mace kullum ba ki iya abinci ba. Abinci kamar ina cin sabulu. Kullum in yi cefa ne in kawo waye in kawo mai a zuba don abinci daɗi, amma kullum haka nake cin abinci. Haba da Allah, wacce rayuwa ce wannan haba?
To shi kenan. Daga yau sai ka fara girki a gidan nan. Ka dafa naka in dafa nawa. Kowa ya dafa abin da zai ci.
Wannan borin kunya ne kawai kike yi. Kuma sai ki je ki ta abin da zaki yi. Amma ni na faɗi gaskiya.
Abdullahi. Abdullahi, ka ji tsoron Allah. Ina tsaya ina ɓata lokacina kawai don saboda in ga na burge ka, na dafa maka abinci? Awa nawa na ɓata ina ƙoƙarin dafa abincin nan. Dan dai kawai in burge ka, amma shi ni kwata-kwata duk abin da na yi a cikin gidan nan bana burge ka.
Shin yanzu kin gama, Jamila?
Na gama. Amma sai ka zauna ka cinye shi, sannan zaka fita daga cikin gidan nan. Wannan abincin.
Dama wannan ke kika saba cin kwabarki, sai ki ci gaba da cin abinci. Wallahi shi yasa nake bala'in bakin cikin zawwa da abokaina nan gida. Ke ba abin da kika iya, yanzu jiba gidan nan, jiba, ji yadda gidan nan yake yanzu. Ba tsafta, ba iya abinci, ba iya magana. Dama ba abin da kika iya rayuwa sai bala'i. Baki iya abinci ba, baki da tsafta, baki da ladabi, baki iya ba abin da kika sani sai bala'i.
Abdullahi, Kar ka manta Jamila ce fa. Kar ka manta Jamila ce. Duk ƙoƙarin da nake a cikin gidan Abdullahi, wato ni ba na burge. Babu abin da zan yi in burge ka a cikin gidan nan.
Ba a ci. Abinci ko ba a ci.
Ina za ka? Ina za ka?
Waje za ni ko kai tai.
Abdullahi, ka daka cinye abincin nan.
Ba zan ci ba.
Ka daka cinye abincin nan.
In na dawo ki dura man shi ya wuce.
Ai kowa ya tsaya maka ka da gidan nan sai ka cinye abincin nan. Yadda ni ma na dafa shi, na ɓata lokaci na, na zauna na dafa, na zauna na ci.
Ƙazanta babu daɗi tana sawa ka ga mai gida aure.
Kai ma babu abin da zai hana ka ci abincin nan sai ka ci.
Ki gyara halinki domin da ke da mijinki zaman ku ku yi shi daidai.
Ba?
Salamu alaikum. Wa alaikum. Mutanen birni. Sannu da zuwa. Sannu. Ina kawun naki?
Tana nan Umma, kin sha kyau.
Na san shi da tahiye-tahiye kaji ja'ira. A nemi kyau gare mu ko ɗan birni. Sannu da zuwa, ga guracen na dama maki mai kauri irin wanda kike so da na je Daura na so maki nona. Na ko mu je ki sha.
Bari in je in sha in zo in baki labarin birni kala kala.
To ja'ira, ni da kamar mai son labari, amma tambayi labari. Ya ko ina jakar taki ne?
La, suna waje fa da mai mashin, na manta ina zumuɗin zuwan garin.
Ya ku je a ɗauko. Allah sarki. Hannatu, daga tun da kika zo kika dawo daga birnin nan ba ki fita ƙofar gida ba, ko ba inda kika je, ko ne ke ba ki ba. Ba ki tambayi ƙawarki ma Jamila ba.
Ƙawata?
Jamila dai ko kin manta ta?
La, Allah sarki ƙawata. Yanzu ko za ta gane ni? Kuma ni ba ma zan iya kai kaina gidansu ba.
A kin je binni, kin ki gane ƙawa mana tare kuka tashi.
Allah sarki.
Aika Jamila ma ta yi aure.
Aure kuma Umma?
Aure kuwa. Jamila na ɗakin ta, ke ma yanzu in banja birnin nan da kika tafi da ba yanzu kina ɗakin mijin naki ba.
Kai Umma, ina ai karama za a mun aure, gaskiya ba yanzu ba. Yanzu wa zai kai ni gidanta?
A sami yaro ya kai ki.
Ko zan je koya ta zama na sai yanzu ta sha furar aure ta yi kyau.
Kin ji. Ja'ira.
A ranka ya daɗe, a gaskiya muna jin daɗin yadda mulkin kake wakana a wannan gari namu. Saboda a matsayinmu na abokanka muke shiga lungu da saƙo muna jin yadda al'umma ke yaban irin yadda kake gudanar da mulkinka yadda ya kamata. Tsakanin da Allah al'umma suna godiya, kuma mu ba abin da za mu ci gaba da yi a matsayinmu na abokanka illa godiya da addu'a Allah tabbatar da alkhairi, Allah ta ka riƙo.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske.
A ranka shi daɗe, dukkanin maganganun da ya faɗa gaskiya ne. Domin ba wai iyakar garin nan kaɗai ba, ƙauyuka da sassan garin nan ana yaban adalcin da kake kwatantawa akan wannan mulki.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yaban da ake ma shine ya ja mu kanmu muka zo mu ƙarfafa gwiwa kan wannan magana da irin shawarwarin da ya kamata mu baka a matsayinmu na wa'anda suke tare da kai tun ba yanzu ba. Gaskiya mulkin nan muna jin daɗin shi, kuma abin da kake yi ya kyautu, kuma mutane na yaba dukkanin abin da kake gabatarwa.
Amin, amin, amin.
An gode muku. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Amin.
Kai dai wannan mutane su ne suke kewayawa cikin jama'a, ka dai sani. Kamar yadda suka faɗi duka sun kewaya jama'a, kowa na fatan alheri. Amma ya shawara ce guda ɗaya nake so in kawo.
Magana aure ta rage yanzu kai ne. To aure shi ne ya rage yanzu, shi ya kamata a zo a yi. Tunda dai ga wannan matsayi Allah ya kai ka. Sai a da shigowa cikin jama'a duka.
To, Alhamdulillahi, na ji daɗin duk waɗannan bayanan naku.
Yawwa.
Masha
Kuma a matsayin ku na abokanina wanda muka taso tare da ku dama, idan ma saɓanin hakan aka samu wanda ko na yi wani abu wanda ban kyauta ba, ku ɗin dai ku ya kamata ku gaya mu domin in gyara. To alhamdulillahi, ku sani cewa wannan girma da Allah ya bani, ba ni kaɗai nake tafiyar da wannan mulki ba, akwai shawarwari na manyan dattawa na cikin garin nan, su ma suna taimaka mu.
Dama zane kake da su.
Yawwa, tunda sun zauna da mahaifina lafiya kuma sun nuna min iya abubuwan da ya kamata in riƙa tafi da su, to alhamdulillah shawarar su ta yi aiki. Yawwa, su ma ya kamata a gode musu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Yawwa, sannan batun maganar aure da kake magana, insha Allah na ji daɗin wannan magana.
Alhamdulillah.
Kuma da yadda Allah nan ba jimawa ba.
To alhamdulillah. To madalla, kuma wannan akwai wani ɗan sako da aka ce a sanar da kai. Wannan abokin ya ce in Allah ya kai mu lokacin da za a hidima.
Wa kenan?
Alishu.
To.
Yawwa, ya ce a sanar da shi zai zo ya bada gudunmuwar shi akan haka.
To ba matsala.
Ce to ba
Insha Allah da zarar lokacin yayin Allah da sai ya ƙoƙarin a ga masa da wuri.
To insha Allah.
Wannan abu ai namu ne ai.
A wannan gaskiya ne, shi yasa na ce ai ba za a yi shiru ba insha Allah, tunda an zo kan magana zan sanar da kai.
Kai, wai ka san abin da ke faruwa ne? Wai mamata ta ce wai za ta yi min aure.
Aure kuma? Ka ce za mu sha biki kenan.
Babu wanda ya sayi min aure. A garin nan ni wata ma wace ma kai kada ma ka sani wata ma mace take kulawa a garin nan? Ni tsakanina da mata sai dai wulakanci. To wace ma mace za ta ma kula da wani? Babu wannan magana, ba wanda ya sayi min aure wallahi.
Kai? Lalle ko Allah ya halitta a nan ku.
Kai, mi kace?
Cewa ne Allah ya halitta a nan ku.
Kai, na haramta. Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinka. Kai, lokacin ma aure na yayi. Ka bi ta ka gano mai yar gidan wace ce. Na san dai ba kuwa ce zowa ta a garin nan.
Aure kuma?
Ka tashi ka bi mai ta, bana son magana kai, zan sare kai yanzu fa.
Hannu take kowa yake so, ga ki da kyau na zance ga
Salamu alaikum. Allah ya sa nan ne gidan Jamila matar Abdullahi.
Ƙazanta babu daɗi tana sawa ka ga mai gida ƙara aure.
Ya kike kallo na? Baki gane ni bane na kina bin kallon rashin sani ko baki taba gani na ba.
Hannatu?
Ki cire kamar ni ce da kaina.
Tabija. Hannatu yau a gari? Sannan ki da zuwa. Hannatu, kin ganki kuwa? Kai. Kin yi kyau.
Ke ma kin yi kiba, kin yi bulbul, kin ƙara kyau. Lalle aure akwai.
Akwai me?
Ina nufin akwai daɗi.
Ya aka kika gane gidan nan?
Wallahi Habu ne dan makocin mu shi ya kawo ni.
Han, ni dai na san cewa kai tsaye dama ba za ki gane gidan nan ba. Na san ma inna ce ta matsa lalle sai kin zo gidan nan ba dan kanki bane ba.
A'a, da kaina na zo. Ya ce fa Jamila ƙawata.
Awa. Hannatu kenan. To, yanzu kin ga muna ta labari ban baki ruwa kin sha ba. Kuma gidan gashi har yanzu komai ma ni ban dora ba.
Kar ki damu, dama a ƙoshe nake.
To, shikenan. Mu shiga daga ciki.
Hannatu 'yar manyan mutane, Hannatu ke kowa yake so, ga ki da kyau na zance ga.
Lahiya dai ko?
Eh, lafiya lau. Wani mutum ne ya kawo min ƙarawai wasu yara sun tare yarsa tana talla, sun ci abincinta amma ba su biya ta ba. To amma dai na ce na bashi haƙuri, na ce ji insha Allah za mu duba yadda za a karɓo masa haƙƙinsa.
To tsaya in gaya maka, kaga da wannan 'yan kwace-kwacen da wa'annan masu wuƙaƙen masu sare-saren mutane, ka kiyaye su, ka kiyaye dai mutanen nan.
Haka ne Hajiya, to amma in kika duba yadda jama'a suke kaina, ai ya kamata dole duk wani abu da aka kawo min ƙara ko kuma wani abu da ya sa wasu suka samu saɓani dole in shiga ciki ai.
Mulkin nan yaushe ka anshe shi? Ka je ka zuro wa kanka ba kai da ba dalili su zo su yi maka wata illa.
Baba, ni dai ki ci gaba da mun addu'a kawai, mu je ciki. Ya haƙuri, mu je.
To, Allah ya tsare, Allah ya
Addu'a ki ita ce za ta sa ko in samu nasara akan duk abin da na sa a gaba, kuma dama ni abin da nake fata kenan daga gare ki.
Allah ya bada.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Wannan magana naka da ka faɗa gaskiya ce, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Na kira Malam Bawa don ka san wancan ɓangaren shine kaman mai unguwa a wurin ko? To shi ne ce kamata ya ka gaya mana ita mu riƙe mu ji.
To wannan magana da ka faɗa malamin gaskiya ne. To amma akwai wasu abubuwa da suke faruwa a garin nan wanda ni gaskiya ba na jin daɗi. Ba ka komai ba ne ba illa irin yara samari waɗanda suke tasowa suna yi ma mutane rashin mutunci. Idan sun taɓa kayan mutum, mutum ya magana su dake shi, da sauran irin waɗannan makamantan abubuwa da suke faruwa. To ni raina bana jin daɗi.
Malam Bawa, na nuna ka da alheri. Ba don mun kai zuciya nisa ba. Shin ba yaron ne so ke ya zo ya haɗa mu da shi ba?
Gaskiya ne, haka ne.
Nan ya kawo maganin nan. Ya fita ya je ransa ya ɓaci, ya je ɗauko faskare. To inda mun haɗu da malam ba, ai ka gani ba wani abu ni zan sa ƙarfi ne.
To ina ga ranka dai abin da za a yi. Liman, kamata ya a tara jama'a. A yi masu bayani. Kuma a kan wannan abin ɗin ya zama na cewa ka tsaya ka nuna kai kai ne mulkin nan, kai za ka yi shi. Kai za ka yi mulkin nan. Kowa ya taka doka a taka shi. Mu kuma mu biyo ka da addu'a.
Ka hudo da zancen da mu ne manya mu ke tare da kai. Ka tara jama'an gari a ce kowa yi maganin gidansa a dawo a zauna.
Kawai. Shi ne mahita.
Ni dai addu'a ce ta.
Saboda kun ga dai wannan nauyi Allah dai ya ɗauka ya bani, amma ku ne waɗanda za mu haɗu mu yi wannan tafiya da ku domin ku rinƙa bani shawarwarin abin da ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba, da duk wata matsala da za ta taso ta shigo cikin garin nan, da ku ya kamata mu zauna mu tattauna mu ga ya za a yi maganinta.
Kowa ya koma ya yaƙi gidansa sannan ya fito a tallafa, gari ya zai zauna lahiya. Zai kan sai an taimaka mun. Fitinannen yaro, fitinannen yaro, yaron na raina da ya ɓaci na buɗe baki na ce jama'a Allah, ya Allah wannan yaro da ka bani, Allah ka ya raka na ni.
Malima. Dama sallah muka yi na ga ban ganka ba, shine na zo gida in ji lahiya.
To masallaci? Eh haka ne. Eh na yi a gida ne da iyali.
Inna lillahi, gida ai sallah gida malima. Ko lahiya ba a samu hita sallah ba?
Eh to ban jin daɗi, amma ba rashin lahiya ba ko? Wai me yasa kuke mana irin wannan ne? Hakka ce ba da jin daɗi kai da ka san ga halin da ke ciki? Kana ganin yaro ya je sani a gaba? Kana ganin irin tashin hankalin na shiga? Wannan yaro na rasa inda zan yi da shi. Na rasa yadda zan yi da shi.
Ai haƙuri.
A kwana 7 bai barar da mutum, bai barar da mutum 4. Bai doke kowa ba, ya kwantar da mutum 4.
Ita addu'a ai ba abin, ita addu'a ba abin da ta bari, kuma kai mahaifin shi ne. Ai tai mai addu'a.
Ai addu'a da kace lalle shi za a yi, kuma ana yi.
Gaskiya ne.
Ana yi, amma kakkabanta halin ku kuma. Mamu. Sarki. Ta kai ran nan kai baka masallacin ne. Daga hannu ne na ji bayan an idar da sallaci jama'a ya addu'a. Da azhar ma na ce ayi addu'a. Da azhar sai wani ya kakkaɗe riga ce na san dalili. Ɗansa yake wa addu'an ba wani ba. Me na mu a ciki.
Sadiya, ko yaushe ake wasan dandali ne? Tun da na zo ba a yi wasan dandali, ni kuma gashi ina sha'awar in ganni ina rawar dandali.
Hannatu, wasan dandali kuma? Har yanzu ba za ki iya ba saboda gabanki da ƙauye tun kina yarinya. Amma kwanan nan za a yi wani taro wanda za a sha mamaki. Fito na fito, amma ba rawar binni zaki ba, ta ƙauye zaki.
Ai kuwa tun yanzu zan fara shirin rawar da zan zo muku da shi.
Dama ai rawar ƙauyen zan yi.
Hannu take kowa yake so. Ga ki da kyau na zance, ga tsafta kin zama autar mata. Ni dai Hannu.
Assalamu alaikum.
Ni ma Hannatu ce burina. Domin gata cikin ƙauyenmu.
Amma kalar ƙauye ba.
Sadiya, ki gama ɗiban ruwan doka mu tafi.
Kin sace zuciya ta gani na farko da na yi miki Hannatu. Sai yau na gane cewa na dace aure a sanadin Hannatu. Hannatu ke kowa yake so. Ga ki da kyau na zance, ga tsafta kin zama autar mata. Ni dai Hannatu ce zaɓina.
Lafiya lau, na gajiya.
Lafiya lau.
A lafiya lau, alhamdulillah. Sai naga kamar baki gane ma ko?
Na gane ka mana, ba kai ne muka haɗu da kai ba ɗazu mun fito ɗiban ruwa.
Eh, haka ne. Sunana Kamal, kuma ni mahaifafin wannan ƙauye ne. Zahirin gaskiya ganin da ne miki ne naji ina son ki.
Ni dai Hannatu ce.
Wannan dalilin ne yasa nace bari in zo gidanku domin in sanar da ke abin da ke zuciyata.
To na gode sosai da kulawa Kamal. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai idan ba za ka damu ba, ina ɗan wani abu ne cikin gida. Sai wani lokaci idan ka dawo.
A ba damuwa, ai hakan ma yadda kika anshe ni, alhamdulillah na ji daɗi, na gode.
Ta gani na farko da na yi miki Hannatu, sai yau na gane cewa na dace.
Alo?
Na dawo.
To, me ka siyo mana? Dire ne ko kifi?
Idan Allah Jamila dakata. Wace musa ke halinki ne bai da kyau wallahi tallahi. Ina amfani irin wannan rayuwar. Mai gidanki ya dawo gida, mai yaƙin ki riƙa sanne da zuwa, me zan kawo ma in baka ruwa, baki da aiki sai ni na so maki. Wace irin rayuwa ce wannan? Ke halinki bai da kyau tar wallahi da wannan halin naki wallahi tallahi.
Tun da dai ka dawo gidan nan dai na ganka ga ka. Ai na san lafiya lau ka dawo. Ba fa kawo man kai akai ba. Ba kuma cewa akai in je ga ka can ba. Ga ka na ganka cewa ai na san lafiya ka dawo. Yanzu
Fura ce da nono na sau, ba kayan lashe-lashen ba ne, kuma ni na so ma kaina ni zan sha.
Ni wannan tabi'ar da ka ɗauka gaskiya ni ban zabace man ba wallahi. Dole ka canja ta. Shikenan yanzu a cikin gidan nan ba za a dafa abinci ba. Ka ci in ci. Sai dai ka riƙa zuwa kana siyo wani fura.
Ba zan ƙara cin wannan masifar ci abincin naki ba. Fura ce na yanke wa kaina shawara zan riƙa sha kan shi.
Babu daɗi tana sawa ka ga mai gida ƙara aure.
Wannan shi.
Ki gyara halinki domin da ke da mijinki zaman ku ku yi shi daidai.
Kama zuwa kai ka zauna muka ci wannan. Sai da ya maka wannan. Kai ka zauna muka ci wannan.
Karkara ta mu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Saboda ka san shi burin mai gari irin wannan ya ga al'ummarsa.
Ni dai Hannatu ce zaɓina, ni ma
Na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
burina.
Ranka ya daɗe.
Domin gata cikin ƙauyenmu,
Na ga baki ɗaya hankalinka ya tafi ne.
Eh, wannan wace yarinya ce wannan kuma?
amma ba ta kalar ƙauye ba.
Ah, ba gane ta ba? Eh, da yake ai ba a nan ta tashi ba, a birni ta tashi.
Kin sace zuciya ta gani na farko da na yi miki Hannatu.
Yanzu ma haka ba ta daɗe ma da dawowa ba. Ai yar gidan marigayi Malam Saminu ce, wanda ya rasu kwanakin baya.
Sai yau na gane cewa na
A birni ta rayuwarta ne ai.
Kai.
dace aure a
Amma yanzu ta dawo gida.
Rayuwa kenan.
Eh.
sanadin Hannatu.
Wata kan girman ƴa mace babu wahala.
Ah, baya da wahala.
A'a.
Ɗan kai daɗe, na ga baki ɗaya kana ta waiwaye ko dai ranka ya daɗe.
Ai baka san wani abu ba.
Eh.
Wata kan tunda na ganta wannan yarinyar na ji ta kwanta min a raina.
To alhamdulillah.
Kuma idan dai har ba wani ne ya riga ni ba ya nuna yana son ta, to gaskiya ta mun ina son ta.
Eh. Eh. Iyo ranka ya daɗe, ai kuke da ƙasar ai. Baki ɗaya da talakawan da ke ciki da duk wani abu garin nan ai naku ne sai yadda kuka yi da shi. Don haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Dole zan garzaya da gudu in je in sanar da saƙonka.
To shikenan, ka tabbatar an yi da wuri.
An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe. Sai na dawo.
Ko da ke dai ba komai. Na ƙarasa gidan ni kaɗai.
Ni dai Hannatu ce zaɓina, ni ma Hannatu ce burina. Domin gata cikin ƙauyenmu, amma ba sai kalar ƙauye ba.
Malam barka dai. Ina wuni? Lafiya dai ko?
Ke, ya ake ke man tambayoyi ɗaya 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 har guda uku a lokaci guda?
Ai dole na tambaye ka, domin ni ban taɓa ganin ka a garin nan ba, musamman idan aka yi la'akari da irin shigar da ka.
Kai yarinya, ki bari, 'yan maza kenan, ni kaɗai ne a garin nan, babu wani.
Yanzu dai a taƙaice me ya kawo ka?
Kin samu nasarar sace zuciyata ne, shi yasa na zo a gare ki. Mutane da yawa a garin nan suna son haɗa jini da ni, amma ke ga kin same ni a banza.
Ai gwara da kace a banza, domin ni duk abin da ya zo min a banza ba na kallon sa bare ya birge ni.
Ke kin yi sa'a ina matuƙar ƙaunar ki fa, amma da ba haka ba da na sare ki fa. Kai
Hannu take kowa yake so, ga ki da kyau na zance, ga tsafta kin zama
Ya hade.
Wallahi fa da lafiya lau.
Madalla.
Muna can ma muna ta fama da wata shari'a wallahi tsakanin wata mata da mijinta. Suna samun saɓani, to ana dai ta buga.
To kai da baka da aure, ina kai ina shari'a masu mata? Eh?
To baba, ai ba ni kaɗai nake shari'a ba. Akwai liman, akwai na'ibi da sauran manya-manyan dattawa dai na gari. Duk da su ake yi.
To Allah ya sa alheri. Shi yasa kaga ina son kai aure. Na yi son ka samu wanda zaka aura kai ma. Kaga in duk da kana da mata duk da an wuce wurin.
Haka ne, amma dama ban gaya miki ba ne gaskiya. Na samu wacce nake so, to amma saboda ban mu gama daidaita kanmu ba ne, shi sa kika ji na miki shiru ban gaya miki ba.
To.
Amma in dai muka gama daidaita kanmu insha Allah za ki ji kowa ce.
To shikenan. Ya gidan wace ce to?
Eh to ai muka fuskanci juna tsakanina da ita, idan muka gama za ki ji ko eh gidan wace ce.
To shikenan, Allah ya sa alheri.
Amin amin.
Allah ya sa muna da rabon gani.
Amin.
Allah ya sa ayi da ranmu.
Amin. Ina abinci na?
Yana nan cikin ɗakin girki.
Allah sa dai dawa da wake nan ciki.
Dawa da wake ko in gaya maka.
Yanzu ina son dawa da wake da kuli-kuli ɗin nan.
Eh.
A sha man gyaɗa.
Ai ko sun sha suna nan. Ana ko cikin ɗakin girki.
Hannatu, abin da ya kawo ni wurin ki shine abokina dan uwana Aminu ya umarce ni da na zo nan nema masa izinin zuwa wurinki domin ku tattauna wata muhimmiyar magana, wato Aminu.
Shi Aminu ne ya turo ka gaya min haka?
Kwarai da gaske, domin shi mutum ne mai son natsatsiyar mace, kamila, ta gari, mai tsoron Allah, wanda kuma a yanayinki da muka duba baki ɗaya kin haɗa waɗannan abin kin tattara kin riƙe. Ke mace ce mai tsoron Allah kamila, wadda kuma shi a kullum addu'arsa kenan Allah ya bashi mace ta gari.
To shikenan, na amince, ina jiran zuwan ku.
Kin amince?
Na amince.
To na ji daɗi ƙwarai da gaske wannan, saboda ni ina son abin da ɗan uwana yake so, kuma zan je in sanar da shi abin da kika faɗa. Sannan kuma za a kawo maki tukuicin amincewar da kika yi insha Allah.
A to wani tukuici?
Ana tukuici mana, dole ne yayi. Mun gode ƙwarai da gaske.
Hannatu, har ga Allah, har ga Allah ni dai na yarda da tarbiyyar Aminu. Kin ga a garin nan ba za ka taɓa cewa ga illa Aminu ba. Kuma ki duba ki gani yaron nan ba shi da girman kai, kamar ba ɗan sarauta ba.
Shi yasa na ce bara na zo ki bani shawara akan al'amuran, saboda kin san ni baƙuwa ce a garin. Shi ne ce bara na hanzarta na zo ki bani shawara akan shi.
In dai shawara ce, to har ga Allah Aminu ba shi da aibu. Sai dai idan ko ba kya son sa, ko kuma dan kina ganin ke 'yar birni ce shi kuma ɗan ƙauye ne, ba za ki iya rayuwar ƙauye ba. Amma in dai aibu ne Aminu ba shi da aibu, gaskiya kowa yana yabansa a garin nan.
Haka ne, to shikenan. Dama ina so mu yi magana akan ke kanki.
To, ni kuma? Ina sauraron ki, Allah ya sa lafiya.
Jamila, na lura kwata-kwata ba kya son gyara gidanki bare kanki. Kalli gidanki don Allah, kamar mashekar ungulu. Hasali ma abincinki kanki idan kika yi kamar biki taɓa koya ba, bare ki tsaftace jikinki. Shi ne ce bara na baki shawara a matsayina na ƙawarki.
To, ya ji ya same ki kenan. Wannan kalaman naki shi ya tabbatar man da cewa ya kai miki gulmata. Ki ce kuna can kuna gulmata. Ana can ana yi da ni.
Ko kaɗan Jamila, ba abin da ya gaya mana. Ni na gane hakan da kaina.
Dakata Hannatu. Idan har bai je ya gaya miki abin da ke faruwa bai aka kika sani.
Da kaina na gane, kuma duk wanda yake shiga gidanki dole ya gane Jamila. Sai dai idan ba zai iya faɗa miki gaskiya ba.
To shikenan. Na ji. Na gode. Insha Allah kuma zan gyara.
To ni zan tafi. Ma yi magana.
To amma abin da nake so Magana ki riƙe ta da kyau.
Babu Tana sawa ka ga mai gida ƙara aure. Gyara halinki domin da ke da mijinki zaman ku ku yi shi daidai.
To shikenan, sai in ce sai an jima.
Hannatu, kamar yadda na zo ɗazu na nemi izini a wurinki cewa ki ba wa mai garin garin nan dama domin ya zo ya gana da ke ya ganki domin ku yi wata magana tsakaninki da shi, kuma kika aminta. To gashi yanzu mun zo. Amma in magana na cewa magana bakin mai ita tafi daɗi. Don haka gani gaki kuma gashi. Ranka daɗe, bismillah.
To alhamdulillah, alal haƙiƙa abin da ya gaya miki hakan ne, kuma kamar yadda ya faɗa cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ni dai gaskiya tun lokacin da na ganki na ji kin kwanta a cikin zuciyata, kuma ina so in yi zama da ke kuma zama na aure. Shi yasa na turo shi domin ya same ki ya yi miki bayani. Kin gane? Yawwa. To abin da yasa na yi ƙoƙarin na zo da kaina ba wani abu ne ba, kin san an ce da zafi zafi akan daki ƙarfe. Kada ko da zan zo in kawo kaina kuma a ce wani ya riga ni, to kaga an yi ba a yi ba kenan.
Ranka ya daɗe. To ai garin nan da mutanen da ke ciki da komai, ranka ya daɗe, ai naka ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Amma da yake ka san mu a gwamnatin mu tana da adalci, mai adalci ce, za mu ba ta dama tukuna ta je ta duba, a'a mun yi mata ko ba mu yi mata ba. Mun kwanta a ranta ko ba mu kwanta a ranta, za ta iya zama da mu ko kuwa. To amma dai ga baki ga hanci an ce ga fili an ce ba abu ko ba haka ba.
Na ji duk abin da kuka ce. Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
To alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Dama mu kullum abin da muke buƙata shine a cikin garin nan gaba ɗaya duk iya gunduman nan duk wanda muka haɗe shi mu je na alheri alheri. Dama mu fatan mu mutanen mu mu ga sun zauna.
Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal.
Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida Nura. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya. Ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsaban ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko? An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so. Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina Kamal bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ba ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin Kamal?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano. Sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gida.
Sun rusa yaushe?
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai bada umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku, san Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.